إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان يوم القضاء، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya dawo da mu ci gaba da karatu a wannan littafi na Ahkamul Jana'iz. Yau 17 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1442, a watan Zulhijja afwan. Satin da ya gabata ko kuma karatu da muka yi kafin hutu, mun kai ƙarshen ma ya juzu alal hadirina, abin da yake akan wa'inda suke nan lokacin da mamaci ya rasu. Allah ya yi ma makocinka, ɗanka, mahaifinka ko wani ɗan uwanka ko na kusa da kai rasuwa, menene a kanka? Malam ya lissafo mana abubuwa daban-daban har kusan guda shida wanda yake wato wajibi a kanmu da mu tashi a kansu, kuma mun yi karatu a kansu satin da ya gabata wancan da mai bi mishi. Mun yi magana akan kulle mishi wato a ido farko da yi mishi addu'a, sannan kuma a lulluɓe shi da mayafi, sannan kuma wanda yake kan ihrami, wato wanda yake aikin hajji, shi wato ya samu abin nan falala na da ihramin shi za a binne shi, sannan kuma a gaggauta shirya shi a yi mishi jana'iza, duka maza su sallan ya lissafo. Sannan kuma a birne mutum a garin da ya rasu, ba a ɗaukan gawa daga wani gari zuwa wani gari, sannan kuma a gaggauta biyan bashin da yake kan shi. Wa'innan su ne wato abubuwan da aka lissafo da kuma hadisai da ayoyin Alkur'ani a kansu. Sai abin yau da za mu tashi yau shine ma ya juzu lil hadirina wa ghairihim, abin da yake kan wa'inda suke nan da kuma wasunsu. Duk wanda labarin mutuwa ya kai mai, yanzu ba wa'inda suke makusantan mamaci ba, labarin mutuwa yana zuwan mana aiko, kana zaune sai a ce Allah ya yi ma Alhaji Musa rasuwa, ko kuma Allah ya ɗauka ran malam wani, Allah ya ɗauka rayuwar shi. Lokacin da ka samu irin wannan labarin, menene yake kanka, me ya kamata ka yi, shine abin da za mu karanta yau. To na farko dai malam sai ya ce wa yajuzu lahum kashfu wajhul mayyit wa taqbilu. Ya halatta idan ka ji labarin wane ya rasu, sai ka je ka same shi a kwance akan gadon mutuwan shi, ya halatta ka buɗe fuskan shi ka kalle shi, babu shari'a da tana wannan, mun fahimta ai. Sannan kuma wa taqbiluhu, ya halatta ma ka sumbance shi. Wal buka'u alaihi thalathata ayyamin, haka kuka na mamaci matakar bai wuce kwana 3 ba, shi ma ya halatta. Saboda haka dan Allah ya yi ma mahaifin malam wani rasuwa ko mahaifiyan Alhaji wani, sai ka zo ka tare yana kuka, ba Allah ya saba mawa ba, babu laifi a haka, mun fahimta ai. Mutum ya rasa makusancin shi ko masoyin shi zai zubar da hawaye, shine abin da ake nufi wal buka'u alaihi thalathata ayyamin. Amma ba a yin kukan mutuwa ya wuce kwana 3. Ka tuno da wani ya mutu sati ɗaya da ya wuce ko shekara ɗaya da ya wuce kuma ka fara kuka, ba a san haka, saboda shi musulunci babu idi na bakin ciki. Mun gane ai. Wani abu da in ka tuno shi kawai ya dinga saka bakin ciki, a kai abin da aka dora ka akai shine as-sabru war rida, ka haƙuri da kuma yadda da kaddara Allah. Allah ya ɗauke mahaifina shikenan, mun ga fahimta. Allah ya ɗauke mahaifiyata, Allah ya ɗauke shi, dama bawa ne na Allah kuma na Allah ne, Allah ya ansa kayan shi a mai da shi, ni kuma hakan ya zama mun jarabawa, in ne haƙuri Allah ya bani lada. Mun fahimta. Wannan shine bambancin mai imani da wanda ba mai imani ba, wanda zaka ga sun shiga uku sun lalace saboda an musu mutuwa, ba a san haka. Sai mallam ya ce wa fi zalika ahadith, a cikin wannan maganganun guda biyu da aka yi akwai hadisai kan cewa ka yaye fuskan shi ka kalle shi ya halatta, ka sumbance shi ma ya halatta, sannan kuma zaka iya kuka na mutuwa din. Hadisi na farko al-awwal, an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma qala, an karbo daga Jabir bin Abdullah da shi da mahaifin shi Allah ya dada su, yake cewa lamma qutila abi, lokacin da aka kashe babana, ja'altu akshifu thawba an waji abki, sai na zama sai in zo in buɗe fuskan shi, na gan shi sai in fashe da kuka.
Idan na tafi an jima in na ƙara dawa, sai in ƙara buɗe fuskar mahaifina, sai in fashe da kuka. Wani hauni, sahabbai da suke zagaye da ni sai suka hana ni, suka ce in daina zuwa ina buɗe fuskan shi. Wa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la yanhani, amma manzo Allah yana zo a wajen bai hana ni ba. Fa amara bihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa rufi'a, sai manzo Allah ya umarci da a ɗauke gawan daga wajen. Faja'alat ammi Fatima tabki, sai kuma ga 'yar uwan mahaifina, gwaggota kenan, Fatima, ita ma sai kawai ta fashe da kuka. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata: tabkina aw la tabkin, ma zalatil mala'ikatu tudhilluhu bi ajnihatiha hatta rafa'tumuhu. Ko ki kuka ko kar ki kuka duk ɗaya ne, saboda daga lokacin da muka zo muka kwantar da shi, mala'iku ba su gushe ba, mala'iku ba su gushe ba suna yi mishi inuwa da fuffuken shi, da fuffuken su, har sai da aka ɗauke shi a wajen da yake. Lokacin da aka zo kwantar da gawan shi, sai Allah ya turo mala'iku suka yi ma gawan inuwa da fuffuken shi saboda daraja da kima da yake da shi a wajen Allah. Abin da manzo Allah ke nufi da tabkina aula tabkin, in kin so ki kuka saboda takaici na rabuwa da kike da dan uwanki, babu laifi ki. Idan kuma kin baki kuka ba saboda dan uwanki ya samu kyakkyawan ƙarshe, yayi shahada kuma Allah ya karɓi shahadar shi, an turo mala'iku su yi mishi wato ainihin inuwa da fukafukan shi da fukafukansu, wannan kaga yana nuna cewa wannan ya cika da imani ko? To kaga ba sai kin yi kuka ba, shine abin da manzo Allah ke nufi. Amma shahid a cikin wannan hadisin shine ya halatta a yaye gan fuskan, a yaye wato mamaci lokacin da yake kwance domin a ga fuskan shi, hatta a sumbance shi. Sannan yin kukan mutuwa kuma ba laifi ba ne. Amma mun yi magana akan anna'yu a karatukan baya ko, bi ma'ana kururuwan mutuwa. Kusan ya sha bamban da kukan mutuwa, na shiga uku, na lalace, mai siyo mana kayan sawa, mai kaza kaza da sauransu. Kaga wannan shine kururuwan mutuwa, manzo Allah ya hana. Amma kai zubar da hawaye, kai takaici saboda rashin dan uwanka, wannan babu laifi. Akhrajahu shaykhan wa Nisa'i wal Bayhaqi wa Ahmad wa ziyadat li Muslim wa Nisa'i. Athani, hadisi na biyu, an Aisha radhiyallahu anha qalat, an karbo ne daga Aisha, Allah ya dada ita, tace aqbala Abu Bakr radiyallahu anhu ala farisihi min miskanihi bi Sinh. Abi Bakr, Allah ya dada shi, ya gabato daga wata gona da yake da ita a wani waje da ake ce ma Sinh. Bi ma'ana ya shigo garin Madina, yana da wani gidan gona da yake dan can waje-waje. Mun fahimta ai, sai ya shigo cikin garin Madina. Yana shigowa cikin garin Madina kawai sai ya fara jin wani labari, labarin mara daɗin ji, mai tayar da hankali. Wani labari ne wannan? Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. To sai sayyidina Abubakar sai ya sa ma kanshi natsuwa, sai ya zo ya shigo cikin Madina har ya nufaci masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fahimci cewa sahabban manzon Allah sun kasu kashi biyu. Wasu sun yarda cewa manzon Allah ya yi wafati, wasu ma ba su yarda ba, sun ce ba su yarda ba, manzon Allah bai rasu ba kuma ba zai ma rasu ba. Daga cikin wanda suka ce manzon Allah bai rasu ba akwai Umar ibn al-Khattab, kun ga babba ne daga cikin manyan sahabbai. Shi har ma alƙawari, duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu ya sare wuyan shi. Hatta nazala fa dakhala ala al-masjid, har ya shiga cikin garin Madina, har ya je masallacin manzon Allah. Da ya shiga masallacin ya ga yadda masallacin yake. Wa Umaru yukallimu nas, kuma ya ga Sayyidina Umar cikin fushi yana magana, yana ma mutane magana kan cewa ba za a yi magana akan manzo Allah ya rasu ba. Falam yukallimu nas hatta dakhala ala Aisha radiyallahu anha, sai bai ma kowa magana ba, sai ya fito daga masallacin sai ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nufaci ɗakin Aisha, Allah ya dada ita. Fatayammama an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa musajjan bi burdati hibaratin, sai ya nufaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya fuskance shi, sai ya zo ya same shi musajjan, an lulluɓe shi bi burdatin hibara, da wato ainihin wani irin lullubi irin na ƙasar Yaman, shine abin da Laraba suke kira da burda hibara. Mun fahimta, an lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka lulluɓe shi, fa kashafa an wajhihi, sai ya yaye fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kwance, Allah subhanahu wataala ya zara ran shi. Thumma akabba alaihi fa qabbalahu, sai ya durƙusa, sai ya sumbaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baina ainihi, A tsankakanin idanun shi guda biyu, goshin shi kenan. Thumma baka, sai sayyidina Abubakar ya fashe da kuka. Faqal, sai ya ce, bi abi anta wa ummi ya nabi Allah, fansanka uwana da ubana ya ma'aikin Allah. La yajma'a Allahu alayka mautatain, Allah ba zai hada maka mutuwa guda biyu ba. Amma al-mautatu allati alayka faqad mittaha, mutuwar da Allah ya riga ya dora maka ka riga ka yi ta, tunda Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To wannan mutuwar manzo Allah ya riga yi ta. Wa fi riwayatin laqad mitta al-mautata allati la tamuta ba'daha, ya rasulullah kai mutuwar da ba za ka ƙara mutuwa bayan ta ba. To wannan shine ƙarshen hadisin. Darasin da ke cikin hadisin shine idan mutum ya rasu akan iya zuwa a buɗe fuskan shi a kalle shi, mun fahimta ai. Sannan akan iya kuma sumbantan shi, sannan kuma akan ma iya yin kuka, mun fahimta ai. Za a yin kuka dan mutum ya rasu, babu laifi a haka. Ga sayyidina Abubakar yayi. Sannan kuma sai magana akan wa'inda suke kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu ba ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai mutu ba. Wannan ana kawo shi ne a ƙarƙashin aƙida, saboda haka abu ne wanda yake da muhimmanci a magana akan shi. Muna aƙida ne wannan, saba ma Allah ne kuma maguzanci ne. Menene yasa haka? Saboda Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Idan ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai mutu ba, ka cire shi daga cikin jam'in mutane. Dama akwai wanda suke da wannan da'awan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum ba ne. Shi kuma Qur'ani ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Kuma Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi fala. Duka wa'annan ayoyin sun nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai rasu. To amma abin da yasa ake so a kawo wancan, saboda ana so a tabbatar da wata aqida ce wacce ba ta daidai ba, shine kawai sai ka je ka samu wani sai ya ce ma ai tare da manzo Allah suke cin abinci kullum. Akwai su fa a nan Najeriya, sai ga mutum baki ko brush baya yi sai ya ce da manzo Allah ke cin abinci, ko kuma ya ga manzo Allah jiya jiyan nan kuma da kiri da muzu. Ka je ka karanta Yaqutatul Farida, cewa yake wa qad kana yara an-nabiyyu fi hali yaqzati falaysa yaghibu anhu miqdara tarfati fayas'aluhu an kullu amri yuhibbuhu fa ya rabbi warithni maqama wasilati. Kaga wannan ai kafirci. Wai ya ce wai shi yana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kiri da muzu kamar yadda nake ganin ka yanzu, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ɓoye mai daidai da kiftawa ido, tare suke zuwa bayi, tare suke zuwa ɗaurin aure, tare suke zuwa cin abinci, ta kullun yana tare da annabi, saboda ya nuna maka shi babba ne. Kun san wato aqida da ba ta Ahlus sunna ba shine za ga malami ya zo yana nuna girman shi. Mun fahimta shi yana nuna shi ne wane, saboda shi za ku ji tsoro ku dinga girmamawa, maimakon ya nuna muku ku ji tsoron Allah ku gane girman Allah. Duk wanda kuka yana haka to ba malamin Allah ba ne. Za ka ga shi duk abin da zai dan ya ba mutane tsoro shi zai yi. Ka gan shi kinkime mai ma malam ya yi wata shiga ya abin nan gashi nan dai Allah ya kyauta. Abin da ake sani shine ka ji tsoron Allah, ka girmama Allah madaukakin sarki, shine abin da aka sani. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati. Mun fahimta ai. In ka je Madina ma zaka ga kabarin shi, ƙarshen labari kenan. Saboda haka wannan yana nuna cewa ni da kai wata rana mu ma sai mun mutu. In gata yana sa ba za a mutu ba, da manzo Allah har yanzu yana nan da rai. Law kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da duniya za ta dan mawa wani, da yanzu manzo Allah yana cikin wannan duniya. Amma haka manzo Allah ya zo irin wannan rayuwar da mu ma muka yi. Mun fahimta yau akwai gobe babu. Sai a kwana 30 ba a girki a gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kujerar zama ma babu a gidan a ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka in kaga baka da komai kaka da mu, kwanaki ne kawai za a mutu a shiga kabari a tafi aljanna, shikenan. Mun gane ai, sai ai ta haƙuri. So wannan shine. Amma wannan kuma bai nuna cewa manzon Allah daidai yake da wani. Manzon Allah ya fi kowa wallahi tallahi. Babu wani mala'ika a cikin sammai bakwai, babu wani ba annabi ko kuma wani manzo ko wani mutum wali ko wata halitta da Allah ya taɓa yi a cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai da take da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sha gaban kowa. Mun gane ai. Shi yasa ma da aka ce qul inna ma ana basharun mithlukum, sai kuma aka ce yuha ilayya. Manzon sallallahu mutum ne kaman kowa, amma fa yana da bambanci da kowa dan ya fi kowa daraja. Shi ana yi mishi wahayi. Kai fa mala'ika Jibril Allah madaukakin sarki yake aikowa ya zo wajen shi. Kaga wannan kai ai ba ƙaramin daraja ba ne. Kuma shine shugaban annabawa, cikamakin manzanni. A cikin ulul azmi minar rusul, a cikin duka mutane babu masu darajar annabawa. Kaga mutane babu masu darajar annabawa. A cikin annabawa masu Allah ya zaɓa su guda biyar, su ne na musamman.
Su ne manya-manya a cikin annabawan Allah madaukakin sarki. Shine wa dawa? Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Nuh da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin su biyar din manzo Allah shine babba. Mun gane ai, shi yafi kowa daraja. So amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati. Allah ka ƙara tsira da aminci gare shi. Akhrajahu al-Bukhari wa an-Nasa'i wa ziyadatu lahu fi riwayatin wa Ibn Hibban fi sahihi wal Bayhaqi wa ghayrihima. الثالث, sai hadisi na uku, an Aisha ta aidan, an karbo daga Aisha Allah ya yarda da ita, anna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dakhala ala Uthman ibn Maz'un wa huwa mayyit fakashafa an wajhihi thumma akabba alayhi faqabbalahu wa baka hatta ra'aytu ad-dumu' tasila ala wajnatihi. Mazala anna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, cewa maza sallallahu dakhala ala Uthman bin Maz'un. Maza sallallahu ya je wajen Uthman bin Maz'un. Usman bin Maz'un shine wanda ya fara rasuwa, wanda aka fara birnewa a Baqi'a a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maza sallallahu da ya je wajen shi sai ga ya rasu. Fa kashafa awaji, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya buɗe fuskan shi. Mun gane karatun ai. Manzo sallallahu sai ya buɗe fuskan shi, thumma akabba alaihi fa qabbalahu. Manzo sallallahu sai ya duka sai ya sumbance shi, wa baka, kuma manzon Allah ya kuka. Kukan mutuwa raki ne? Na'am, kaga ba raki ba ne. Hatta ra'aytu dumu'a tasila ala wajnatayhi. Mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita ce har sai da na ga hawaye na gudana akan kundukukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wato tausayi. Kaga wannan hadisin yana nuna cewa ana buɗe gawa, ana sambantan gawa, kuma ana yin kuka. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahahu wal Bayhaqi wa ghayrihima wa lahu shahid bi isnad hasan yuraji' fi majma' az-zawaid thumma tabayyana lahu anna fi da'fayn انظر كشف الأستار وقد خرجته في الضعيفة. Hadisin Albani daga baya gane cewa mai rauni ne, shine abin da aka yi bayani a cikin takhriji. Arabi', hadisi na huɗu da yake nuni akan wannan magana da muke kai, an Anas radiyallahu anhu qal, an karbo daga Anas Allah ya yarda da shi ya ce, dakhalna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala Abi Sayf wa kana dhi'ran li Ibrahim alaihi salam. Mazala ya ce, Anas dan Malik ya ce ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun je wajen Ali, wajen Abi Saif, wa kana dhi'ran li Ibrahim, ya kasance mijin matar da ta shayar da Ibrahim. Wane ne Ibrahim? Shine dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mijin da ya shayar da, duk mijin matar da ta shayar da kai, to shi ake kira da dhi'rul laka. Mu fahimta ai. Fa akhadha Rasul sallallahu alaihi wasallam bi Ibrahim fa qabbalahu wa shammahu. Maza sallallahu da ya zo ya ga Ibrahim a kwance ba shi da lafiya, sai maza sallallahu sai ya ɗauke shi, sai ya sumbance shi, sai maza sallallahu kuma sai ya shinshina shi. Thumma dakhalna alaihi ba'da dhalik. Sai Anas da Malik ya ce sai kuma wata rana sai muka ƙara komawa mu ƙara dubo Ibrahim din. Wa Ibrahimu yajudu bi nafasihi, sai muka je muka tarar da Ibrahim yana kwance yana numfarfashi masu nauyi. Mun gane ai, irin numfarfashin da kana gani ka san cewa wannan rai zai fita. Faja'alat ayna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tadrifan. Ana sai ga idanuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna gudanar da hawaye. Manzo Allah sallallahu alaihi yana zubar da hawaye yana kuka. Fa qala lahu Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman dan Auf sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anta ya Rasulullah? A kukan mutuwa kuma hadda kai ya manzon Allah? Wato su suna mamaki. Fa qala, sai annabi ya ce, ya ibn Auf, ya kai dan Auf, innaha rahma, wannan kuka ne na tausayi. Mun gane ai. Manzo Allah sallallahu ya ga yaro ƙarami mala'ikan mutuwa ya zara ran shi, kuma mala'ikan bai tausaya mai wajen zara rai ba, bi ma'ana ba a tausaya mai an fasa zara ran ba, an dai cire ran. Kaga ya nuna cewa kai ma za a zara ranka kenan ko? To kaga wannan abin tausayi ne. Wannan shine dalilin da shine abin da ya ba manzon Allah kuka. Thumma atba'aha bi ukhra, sai manzon Allah ya bi wannan bayanin da wani bayani daban. Fa qala, yake cewa innal ayna tadma'a, wato zaka ga idanuwa suna zubar da hawaye, wal qalb yahzun, zuciya kuma tana bakin ciki, tana takaici. Duk lokacin da ka rasa wani zaka zubar da hawaye kuma zuciyarka zaka yi takaici. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, amma ba ma faɗan komai sai abin da zai yarda da Ubangijinmu. Wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun, lallai mu saboda rabuwar da za mu da kai ya kai Ibrahim masu takaici ne.
Mana mun yi takaicin rabuwa da kai, saboda kaga akwai sabo kuma akwai soyayya ko? Saboda haka wannan shine dalilin da yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yayi kuka. Amma irin kukan da ake yi na mutuwa na kururuwa kamar yadda na bayani ɗazu bai halatta ba. Haka zama ambato abubuwan da mamaci yake yi, ka rasa oga ko mahaifi ko wani dan uwa, sai ka zo ka zauna, shi yake yi mana kaya, shi yake biya mana kuɗin makaranta, shi duk haramun ne. Mun gane, saboda kayan da yarda da kadaran Allah madaukakin sarki. Ba wani mutum da in ka rasa shi ka shiga uku ka lalace, babu shi. Haka ne manzo Allah sallallahu shi ya fi soyuwa a cikin kirazan mu fiye da kowa, kuma mun rasa shi, bi ma'ana ya bar duniya. Muna fata Allah ya haɗa mu da shi a cikin aljanna. To mun haƙura kuma mun ci gaba da rayuwa. Saboda haka duk wanda ka rasa sai ka yi haƙuri, ka nemi lada a wajen Allah madaukakin sarki. Sai abu na ƙarshe kuma shine na biyar, an Abdullahi bin Ja'far radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam amhala ali Ja'far thalathan ay ya'tiyahum. Manzo sallam ya yi ma iyalan Ja'far jinkirin kwana 3 bai koma wajensu ba lokacin da ya rasu. Thumma atahum, sai maza sallam bayan kwana 3 sai ya je gidan. Da ya je faqal, sai yake ce ma iyalan gidan, la tabku ala akhi ba'da al-yawm, daga yau kan wanda ya ƙara yi ma dan uwana kukan mutuwa. Mun gane ko? Bayan kwana 3 to an gama. Shi yasa abin da malamai suke magana akan takaba, akwai takaba babba, akwai takaba karama. Takaba babba ita ce takaban da mace take yi ma mijinta lokacin da ya rasu, da Allah ke magana a cikin suratul Baqara, arba'ata ashhuri wa ashra, ko da Allah ke cewa wallazina yafuna minkum yatarabbasna arba'ata ashhuri wa ashra, wato kwana wata 4 da kwana 10. Wannan shine takaba babba da mace take yi, wanda babu kwalliya a ciki, babu fita anguwa, babu kaza, babu kaza, babu kaza da sauransu. So akwai karama wanda ya halatta kowa yi. Wataƙila ka rasa wata innaka ko gwaggonka, sai ka je garin da take kai kwana 3. Mun fahimta, kwana 3 nan kana alhini, kana takaici, kana kuma yi mata addu'a, kana ƴan kuka, kana ƴan kukoki. Mun fahimta yawa. To amma wannan kwana 3 in ya wuce shikenan sai ka tattara ka mai da al'amuranka ya zuwa ga Allah, ka zo ka ci gaba da ibada. Shikenan an gama duniya. Me nake nufi da an gama duniya? Kai ma an ka mutu haka za a ma. Duk wanda ya mutu za a kulle shafin shi a zuwa ci gaba da rayuwa. Duk wanda ya mutu za a kulle shafin shi a ci gaba da rayuwa. Ka kalla ƴaƴan abokinka ɗin nan ko makocinka ɗin nan yanda suke rayuwa yanzu, gashi can a kabari ya mutu, wallahi haka kai ma ƴaƴanka za su. Alhaji wannan nan da ya rasu, baka ga ƴaƴan shi ba yanzu suna Facebook, suna WhatsApp, suna zuwa ɗaurin aure, suna birthday ma. In ƴan iska ne yaran, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mun gane ai, in yaran dama ba mutanen kirki ba ne, suna shaƙe wasu ba abin da ba ma sai a labari ne sun tuno, ko kuma yana so a rage mishi farashi sai ce ai shi maraya ne. Mun gane ai, amma dai baban da ya riga ya rasu. To haka kai ma an ka rasu, haka kai ma duniya za ta zama bayan ka. Idan kai Alhaji ne, yadda kaga shagon Alhaji wane ya koma bayan ya rasu, wallahi kai ma haka naka zai koma. Za a gama jana'izan ka, aje abin ne ka shagon da ka biya da kuɗinka da sunanka da komai, ƴaƴanka su zo su buɗe su gaba da kasuwa, ko an gama da kai shikenan ka tafi. Idan kai malami ne za ka mutu, shikenan an kulle shafin ka, wani ma ba zai ma fara zuwa wajen karatun ba ma sai san da ka mutu. A ta labarin Allah ya ji kan malam wani, shi bai ma san shi ba ma, shi lokacin ma yake jin labari. In kai liman ne ka mutu, kana mutuwa aka je aka binne ka, za a zo masallaci a kira sallah ci gaba da sallah. Wani ma zai zo sallah ranar shi bai ma san ma me ke faruwa ba. Ga sunan limaman juma'a da wanda ba na juma'a ba da manyan manyan malamai duk sun mutu, kuma ana Nana ta addini ana ci gaba. Haka ne ko ba haka ba ne? Su za ga shi dan adam kawai abin da ake so ya alkinta tsakanin shi da mahaliccin shi, shikenan ka sha tsakaninka da Allah ɗin nan. Wannan tsaya ɗayan sirri da ba wanda ya san shi sai Allah, shine alaƙar da take tsakaninka da Allah, to ita ake so kawai ka inganta. Amma babu wani tashin hankali ko kuma wani daddagewa in mutum ya mutu. In ka mutu kawai shikenan ka mutu. Kamar yadda aka kira ka a waya aka baka labarin Allah kai Alhaji wani fa Allah ya mai rasuwa fa, a da Allah duka gama mamaki a je makabarta a dawo zo a ci gaba da sha'ani. Haka za a kira wasu a ba da labarin mutuwarka. A kira ce wala Musa ya rasu. Musan da jiya jiyan da muka rabu da shi a wajen karatu, eh wallahi ya rasu. Ka ga dai gama mamaki dai kuma dai ya mutu dai ba zai dawo ba. Shikenan sai a je a kai shi makabarta, sai a dawo sai a ci gaba da wato ainihin rayuwa. Shi yasa ita mutuwa tana da ban tsoro. Mun fahimta ai. Shi yasa wani ya ce wai mutuwa mai ban tsoro, mai shiga kwararo kwararo, ba ta barin ko ɗan yaro ko ka laɓe sai ta hauro ta kai ka koda ba ka so makabarta. Haka ne ko ba ka ba ne? Yawa, ko kana so ko ba ka so, wata rana za ka ganka a cikin makabarta kana rayuwa. Allah ka sa mu cika da imani. Sai ma yajibu ala al-aqarib al-mayyit.
Yanzu menene ya wajaba akan makusantan wanda ya rasu? Su waye ake ce ma makusantan mamaci? Kaman wadawa? Na'am? Kaman 'ya'ya, kaman mata ko? Kaman wa? Kaman kannai, kaman wane? Kaman yayye, kaman iyaye, kaman wa? Su kenan sai kawunnai ko? Ɗalibai? Makota. Makota ma duk suna cin akari? To masha Allah. To sai mana ya ce yajibu ala aqaribul mayyit hina yablughuhum khabru wafatihi amrani. Abin da ya zama wajibi akan makusantan mamaci lokacin da labarin mutuwar shi ya zo musu shine abubuwa guda biyu. Al-awwal, na farko shine as-sabr wa ridha bi qadrillah bi qadr li qawli ta'ala, shine wato haƙuri da kuma yarda da ƙaddaran Allah, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allah ce wala nabluwannakum, wallahi sai mun muku jarrabawa, sai mun jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i, da wato tsoro da kuma yunwa, wa naqsin min al-amwal, da tawayar dukiya, kullun kai ta fama da babu, wala anfusi wat thamarat, da tawaya na rai, rashin rai da kuma 'ya'yan itatuwa, ai ta shuka abubuwa ba labari. Sai Allah ya ce wa bashiris sabirin, duk wa'annan jarabawan na rashin rai, rashin dukiya, tawayan dukiya, wane ne da sauransu, da yunwa da tsoro, duka dai Allah sai ya ce ka yi ma masu haƙuri albishir. Su wane ne masu haƙurin nan? Alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne wanda idan musiba ta same su kawai abin da suke faɗi shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayi asara, kaka tsaya kallon wani ne ya ja maka kaza kaza, kawai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka rasa wani, shi ma ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan kawai abin da ake nema. Sai Allah ya ce to idan ka zama cikin wayannan, ulaika alaihim salawatun, wayannan su ne suke da wato ainihin addu'o'i ko kuma gafara ko kuma yabo min rabbihim, daga ubangijinsu, wa rahma, da kuma wato rahma, wa ulaika humul muhtadun, kuma wayannan su ne shiryayyu. Wannan shine dalili akan cewa idan ka rasa dan uwanka ka yi haƙuri ka kuma yadda da kaddara Allah. Ai Allah ya kaddara dama sai mu rasa rayuka. Wallahi dan nan naka da kake gani, kana ji kana gani, wata rana za a je a binne shi da kai, ranar na nan zuwa. Ko kuma kai mahaifin nan naka a je a binne ka da shi, mu fahimta ai. Ko kuma matarka, wata ran kana nan kana gani kamar yadda kaga wani matar shi ta rasu kana ta mai alhini, kai ma wallahi wata rana sai ka rasa matarka, ko kuma ita ta rasa mijinta. Kamar yadda kaga wani ya rasa kanin shi ɗin nan, haka kai ma wata rana kana ji kana gani da kanin ka zai rasu, kuma ba abin da za ka yi, yayan ka zai rasu. Wannan shine zaman da muke a yanzu haka, ka san haka shine imanin. Zaka iya rasa kowa naka a kowane irin lokaci. To idan ka rasa kowa naka a kowane irin lokaci, menene dama kaddara ce ta Allah. Allah ya kaddara zaka iya rasawa. Me ake so kai yanzu? Sai kai haƙuri. Mun gane ai. Sai kai haƙuri ka nemi lada a wajen Allah. Shine alƙawarin da Allah dama ya mana, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath thamarat. Inda Allah ya ce zai jarabe mu, kaga dole zai jarabe mu ko? To sai ai haƙuri. Sannan sai malam ya ce wal hadith Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, kuma haka daga hadisin Anas Allah ya daɗe shi yake cewa marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi imra'atin inda qabrin wa hiya tabki. Manzo Allah ya zo wucewa sai ga wace mace a wajen wani kabari tana ta kuka, tana rusa kuka. Fa qala laha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata ittaqillaha, ki ji tsoron Allah, wasbiri, ki kuma yi haƙuri. Fa qalat, sai ta ce ilaika anni, ilaika anni, ka fita idona, ko kuma ka bani waje, ko kuma ba ruwanka da ni, shine ilaika anni. Mun fahimta, ba ruwanka da ni. Fa innaka lam tusib bi musibati, saboda abin da ya same ni ai bai same ka ba. Qal, Anas ya ce walam ta'rifuhu, bata gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, shi yasa ta faɗa wannan magana. Fa qila laha, kawai sai aka gaya mata huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ke wanda kike mayar ma da wannan maganan fa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadhaha mithlu al-maut, sai kwatankwacin mutuwa ya same ta. Menene kwatankwacin mutuwa? Yawa, damuwa, ta damu, kai ya za ta faɗa wa manzon Allah irin wannan magana.
Fa'atat baba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falam tajid indahu bawabin. Sai ta zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta tsaya bakin ƙofa, bata ga masu gadi ba. Gidan manzo Allah babu masu gadi. In ka ga mutum ya katan gida, ya yi katanga, ya sa waya, ya sa masu gadi da karnuka, bai baya nuna ya fika. Ɗaya kenan, kuma baya nuna ya more. Idan fifiko ne da morewa, to da an yi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malama ya kawo falam tajid indahu bawabin, babu ma masu gadi a gidan manzon Allah. Kasan wani ya zo sai ya hon bit, sai ga kawai ya fito a guje ya buɗe mai gate. Kai, wannan su suna morewa ko? To kuma duk sai a gama buɗe mai gate din, sai kaga kuma bai ma iya karanta Qur'ani ba. To ina kuma maganin morewa? Yawwa. Na'am. Faqalat, da ta je sai ta shiga gidan manzo Allah, kawai sai ta tarar da manzo Allah, sai ta ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni lam a'rifk, ai ban gane kai ba ne kake mun magana da da Allah kai haƙuri. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sabra inda awwal sadma. Ai shi haƙuri amma ka farko yake, shi ake ce mu haƙuri. Mun gane ai, mutum ne kana tafiya a mota, kawai sai aka zo aka buga maka danjan mota ka sai ta fashi, kawai ka fito kana wallahi sai an biya ka kaza kaza kaza, ka je ka ɗauko itace. Shi kuma wancan da ya fasa maka motan ya ki fitowa, kuma motar shi duk tintak ce, ba a ganin mai waye a ciki. Ka ɗauko itace, mutane suna riƙe ka suna kai haƙuri. Kawai sai kaga wani soja ya fito murtikeken ƙato, sai ka ce to ka haƙura, wallahi ka haƙura, wallahi dan shi ne. Ai wannan haƙuri ne ko dai tsoro ne? Na to shi da abu da ake nufi da asabru ma'a sadmatil ula. Ka gane ai, ka je ka dage sai ka yi faɗa da wani, wani ana ta bashi haƙuri, dan Allah ka haƙuri, na wallahi ina ai wallahi kaza kaza, ana ta bashi haƙuri yake haƙura. Wancan dai daga wannan ya dage dole sai ya yi dambe da shi, sai ya koma gefe sai ya cire riga. Da ya cire riga ya taho sai ya gan shi ashe gindin kasan ɗan rasulin haka yake ƙato. Sai ya ce to ba komai, ya haƙura, wallahi din kai ne shi yasa na haƙura. Kaga wannan shi ma ai bai haƙura ba ko? Yawwa. To shine abin da ake ka ƙin haƙuri a karin farko, sai da kaga dai babu uwar bari ka babu a abin da ake so abu na samu ga kawai kai haƙuri. Shine abin da manzo Allah ya nufi da inna sabra inda awwali sadma. Amma ka farko ake yin haƙuri, abu yana samu ga kawai kai haƙuri, ba ma sai wani ya ji ba, ba sai an zo Allah lashe ka, wai an zo an baka baki an ai wannan duk ba haƙuri ba ne, an zo neman alfarma ne wannan. Amma haƙuri kawai shine an maka ma baka sani ba. Umar ibn Abdulaziz yana zaune da mutane a falon shi ana karatu, yara suna ta wasa a wani ɗaki a gefe, suna irin jefe-jefen takalmin nan. Kai wani yaro da ya auno takalmi sai kuma tun shi fas, sai ya maki waigawa ya kalla ya ga menene. Su kuma yaran sai hankalin sai ya tashi, sai suka je suka zagayo suka shigo, suka zo ta ɓangaren shi suna so su bashi haƙuri. Da ya gansu ma sai ya juya nan kawai ci gaba da karatun shi. Da suka zagayo nan kawai sai ya koma nan. Da aka yi da karatu sai ce to ai shi ya haƙura, bai ma so su dame shi, shi ai ya riga ya haƙuri. To wannan shi ake nufi da haƙuri, mun gane ai, shine abin da ake nufi da inna sabra inda awwal sadma. Shi yasa da ta zo sai manzo Allah ya ce to ai lokacin da nake baki haƙurin ne lokacin da ya kamata ki ba yanzu da kika gane ni ba ne ki zo ki ce ai baka gane ni ba, kai ba ne na haƙura, a'a ba shi ake nufi ba. Akhrajahu al-Bukhari, wannan hadisi yana cikin Bukhari wa Muslim da Muslim wal Baqi wa siyaq lahu. Wa sabru ala wafati al-awlad lahu ajrun azim. Kuma ku sani cewa haƙuri akan rasuwan 'ya'ya yana da lada mai girma, saboda rasa ɗa rashi ne wanda yake mai girma sosai. To saboda haka Allah ya samu wannan lada babba. Wa qad jaa fi dhalika ahadithun kathira azkura ba'daha. Malam ya ce a cikin haka akwai hadisai da yawa, amma barin ambato kaɗan daga ciki. Awwalan, na farko, la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwalad fatamassahu an-nar illa tahillatul qasm. Mazala sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mutum ɗaya da zai rasa 'ya'ya guda uku, shine la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwalad fatamassahu an-nar, kuma a ce ya shiga wuta. Kai musulmi ne, ka taɓa zuwa ka birne 'ya'yan da ka haifa da cikin ga mutum uku, manzo Allah ya ce baka ba shiga wuta illa tahillatul qasmi, sai irin shiga wutan wato da take halattar da rantsuwa ta irin rantsuwa. Wace irin ce ta rantsuwa? Shine rantsuwan da Allah ya yi cewa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa sai ya bi ta kan wuta, dukan mu nan siradi za a sa shi wutan ne a ƙasa. Dama ita wuta kun san darakat ce ko ƙasa ƙasa, a can kuma gaba aljanna, sai a ce to a wuce, mutanen kirki su wuce, In kuma mutum ba na kirki ba ne ya fada. Shine abin da Allah ke nufi da thumma nunajjil ladina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya. Masu mutanen kirki su sai su wuce. Gashi siratin, gashi dai abin ne wanda ba faɗi ba girma, amma dai a hankali hankali za su wuce saboda takawarsu. Wanda kuma ya zama azalimi shi kuma sai ya fada. To sai dai irin wannan wucewa ta wuta shine kawai mutum zai yi. Amma kana da 'ya'ya har guda uku suka mutu kana da rai, wallahi sai ka shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wanda ya rasa ɗa me ya kamata yake nan? Sai ya haƙuri ya nemi lada a wajen Allah, kuma ka ji tanajin da Allah ya maka. Akhrajahu Shaykhan wal Baihaqi an Abi Huraira. Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin daga Abi Huraira da kuma Baihaqi. Thaniyan, hadisi na biyu da yake magana akan wato falalan wato ƴaƴa ko kuma rasuwan ƴaƴa shine ma min muslimina yamutu lahuma thalathatun min alwalad lam yablughu al-hinth illa adkhalahum Allah wa abuhum ko kuma wa abwaihim aljanna bifadli rahmatihi. قال ويكونون على باب من أبواب الجنة فيقال لهم ادخلوا الجنة فيقولون حتى يجيء أبوانا فيقال لهم ادخلوا الجنة أنتم وأبواؤكم بفضل الله ورحمته. Maza sallan ya ce ma min musulmai, babu musulmai guda biyu, uwa da uba kenan ko, lahu ma thalathatun min alwalad, da suke da 'ya'ya uku, lam yablughul hinth, wa inda wato ba su kai shekarun da ake buri ba. Kowa ya faɗa burin shi shine dan ya girma ya zama mai amfani, ya zama mai moro-moro. Mun fahimta ai. So amma ba su kai wannan ba, bi ma'ana sai suka rasu kuma suka yi haƙuri, illa da khalahumullahu wa abuwaihimul janna bi fadli rahmati. Sai Allah subhanahu wataala ya shigar da iyayen da wannan ƴaƴan aljanna, dukansu aljanna za su shiga. Qal, sai ya ce wa yakununa ala babin min abwabil janna, su ƴaƴan za su je su tsaya akan kofofin aljanna. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu udkhul janna, kai ku shiga aljanna mana. Fa yaquluna, sai a mu ba za mu shiga aljanna ba hatta ya ji abuwana, sai mamanmu da babu, sai babanmu da mamanmu su ma sun zo sannan za mu shiga tare. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu udkhulul jannata antum wa aba'ukum bi fadlillahi wa rahmati, sai a ce da ku da iyayen naku to duk ku shiga aljanna da falalan Allah da rahamashi. Mu fahimta ai. Kaga shi wanda ya rasa da to tanaji ne Allah subhanahu wataala ya yi mishi a kiyama, amma idan ya yi haƙuri ya mai da al'amuran shi ya zuwa ga Allah. Bari mu karanta wannan na ukun sai ya zama na ƙarshe saboda a samu lokacin tambayoyi. Thalithan, na uku shine ayyuma mar'atin matan laha thalathatun min al-walad kanu ujaban min an-nar. Qalat imra'a wa ithnan, qala wa ithnan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ayyuma mar'atin, duk macen da mata laha thalathatun min al-waladi kanu hijaban min an-nari, duk macen da ta rasa 'ya'ya guda uku, to wayannan 'ya'yan za su zama mata makagi, za su zama mata hijabi daga wuta, bi ma'ana ba za su hana ta shiga wuta. Qalat imra'at, sai wata mace ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ko da biyu ne? Qala wa ithnani, manzo Allah ce ko da yara biyu ne. Kai rasa yara biyu, to ne yaran biyun za su hana ka shiga aljanna, za su hana, afwan, za su hana ka shiga wuta. Wannan yaran guda biyu za su zama maka hijabi daga shiga wuta, za su samu maka sanadi na shiga aljanna. Mun fahimta ai. Ina ganin sai mu tsaya a nan saboda tambayoyi, an ce muna cinye lokacin tambayoyi. Na akwai tambaya? Alaikum salam.
Malam, wannan yaran sai sun kasance ƙanana ne ko
Eh to abin da hadisi ya nuna kenan, mun fahimta ai, sai sun kasance ƙanana tukunna. Na wa alaikum salam.
Akramakallah, kamar akwai hadisin da yake magana su kuma waɗanda Allah ya ba shi haihuwar ‘ya'ya mata ya haife su kamar sai in suka kai guda uku, su ma za su zama sun zama mai sanadiyyar shiga.
Eh. Eh. Yawa, har suka girma har ya auratar da su ko? Eh, shi ma wannan akwai wannan ƙwarai da gaske. Na'am.
Malam, kamar wannan matar ta baya da aka karanto cewa tana kuka annabi ya ba ta gado sai daga baya ta je don ta ba ta haƙuri da ta da shi, ya gaya mata wannan kalmar cewa ya kamata ta haƙura tun kafin ya gano ya mata.
Eh. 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 Eh.
To daga ƙarshe dai ta sami yafiya wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, maza su sallah ai shi dawa bata mai laifi ba. Mun fahimta, shi maza su sallam ai khuzul afwa aka ce mishi, khuzul afwa wa amur bil urf. Maza su sallam shi ba wanda ya mai laifi, shi ya yafe mu kowa. Mun fahimta ai.
Khuzil afwa wa amr bil urf. Amma an ka taba shi, to Allah zai kunyata ka tun a duniya. A kunna ma AC kai ta zuba kana gogewa. Na'am. Eh.
Hadisin da aka ce wai idan yaro ƙarami ya rasu,
Eh.
ran kiyama zai iya zama ɗan wuta idan wai Allah zai auna ya ga, zai ga in ya rayu zai kafirci ne ko zai
A wannan ba daidai ba ne. Mun fahimta ai, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ai duk wanda bai zama mukallaf ba ya rasu, to kawai shi ya shiga cikin makaranta Annabi Ibrahim, aljanna kawai. Zai ma jawo ma iyayen shi shiga aljanna in iyayen shi sun yi haƙuri. Mun fahimta ai. A to shi da bai yi bauta ba, babu abin da ya zo kan shi, za a yi shiga wuta? A wannan ba ta kama da magana annabta ba ma.
Wa suke kafa hujja da wanda yaron da Annabi Musa ya kashe na Suratul Kahf?
Eh, to wannan sai aka ce yaron ya tafi wuta. Eh, wa ammal khulamu fa kana abwahu mu'minain fa khashina ay yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa arada rabbuka ay yablugha ashuddahu.
Wai
Ba shi ba ne, ba haka ba ne ma. Wa ammal khulamu fa kana abwahu mu'minain fa khashina ay yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatin wa aqrab ruhma. Haka Allah ya faɗa. Allah ya so ne ya canza musu da wani yaron da ya fi wannan yaron alkhairi kuma ya fi shi tausayi. Shikenan kawai abin da Allah ya faɗa.
Sai ma ya girma In ya girma ne zai zama kafiri.
Yawwa, sai in ya girma ne ma. Yawwa, shine ka fahimta.
To shi ne suke kafa hujja akan cewa kenan Allah ya ma yana ganin rayuwar jariri
A a ina wannan, to su sun zama alƙalai kenan. Ai ba daidai ba ne. Yawa.
Dan na je ma akwai lokacin da
Ai duk wanda aka haife shi to musulmi ne kawai. Ko Papa Roma John Hall, yaran shi yanzu da ba su balaga ba duk musulmai ne. Sai dai shi in ya ga dama sai ya mai da su kiristoci, ko kuma ba Yahudi ne ya mai da su ba Yahudi, ko kuma bautan wuta ke sa su zama masu bautan wuta. Amma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ce kowa ana haifan shi ne ala fitra, fa awahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunasiranihi. Mun fahimta ai, iyayen shi ne suke mai da shi abin da suke mai da shi. Amma wani lokacin to shikenan kuma kaga shi da ba komai akan shi, kaga ai wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Hatta ma al'umma ma ba a azabtar da ita. Duk kowace al'umma sai da aka tura mata manzanni. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina mene hatta na ba'asa rasula. Saboda haka kaga ba zai azabtar da mutumin da bai zama mukallaf ba. Na'am.
Bayanin da kai akan hadisin da ya gabata inda idan mutum ya rasu a binne shi a inda ya rasu.
Eh. Eh.
Idan mutum ya yi wasiya akan cewa in ya mutu a kai shi gari kaza a binne shi.
Eh, sai aka ce ba za a bi wasiyan ba. In kana nan sanda muka yi karatun mun fahimta ai wasiyan yanzu ta saba mu sunna. Abin da zai sa a ɗauko mutum daga wani gari zuwa wani gari sai maslaha, maslaha mai ƙarfin gaske. Misali ya rasu inda duk kafirai ne, babu makabartan musulmi. Ka fahimta ai. Ko dan wata maslaha dai da aka zauna masu ilimi ko kuma dattawa masu ilimi suka duba suka ga cewa lalle akwai maslaha akan ɗauko shi a kai shi wani gari. Mun fahimta ai. To shikenan sai a ɗauko shi a kai shi wani gari. Amma in ba haka ba ya rasu a can, sai ku kira mutanen can ku ce to a yi mishi jana'iza, Allah ya ji gan shi. Ku kuma sai ku taru sai ku mishi salatul ghaib. Dama aka kawo shi nan ba sallar jana'iza za ku mai ba, to ya halatta ku taru ku mai ko baya ne. Kuma fahimta sai ku mishi salatul ghaib, a taru ga liman ga kuma ya sallar gawa ana yi mishi shi dai addu'an yana can. In an kawo shi nan zai dawo da rai ne? Yawa, kawai in mutum ya rasu kawai ka yi haƙuri. Allah an kira ka ayyayanka yana hanyar Enugu ya rasu, shikenan sai ka kira musulman Enugu ka ce to da Allah ya taimaka a yi mishi sutura a kai shi makabarta abin ne, shikenan kawai an gama. Na'am.
Ko da an mai a can kuma za a iya yi.
Eh.
Ko da an mai a can ɗin za a iya.
Eh, ko da mai a can za a iya yi a nan. Shine salatul ghaib din ai. Mun fahimta ai. Kuma haka ko da sallar jana'iza ne, kamar yadda muke mutum an zo an yi sallar jana'iza kawai sai a ɗauke gawan. Ba a san ana yin sallar jana'iza a ɗauke gawan. Wanda suka zo latti su ma za su yi zuwa su yi nasu. Mun fahimta ai. Ka zo an yi da sallar jana'iza sai a bar ma gawan kai ma kai ai addu'a ne dama. Mun gane ai. Ko kuma wasu tare ma su yi duka ba laifi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah, akan maganan kukan mutuwa ne.
Eh.
Akwai wanda zaka ga suna fitar da sound ɗin kukan na da suke yi.
Eh.
Amma kuma ba suna wai kururuwa ba ne, suna cewa sun bani sun yi kaza, amma dai kana jin sound ɗin yana kamar irin yanayin da ake kuka, yanayin ana kuka haka.
Kamar yaya, ba mu misali. Eh, to wannan ba a san shi. Yawa, ka fahimta ai. Za ka yi kuka kawai ka zubar da hawaye shikenan. Ai wannan yayi din raki ne. Ka fahimta ai. Amma dai kai kuka na zubar da hawaye da takaicin zuci shine kawai abin da ake nema. Amma ba a san mutum ya dinga wannan haniniyan yana jiniya saboda an yi mishi mutuwa. Hakan ba bai dace ba. Wa alaikum salam.
Malam, kamar yaran da aka ce idan suka mutu zuwa
Eh. Eh. Eh.
za su ci iyayensu kuma shiga aljanna.
Na'am.
Ya ce wai to yanzu wannan da aka ce yara za su ceci iyayensu a kiyama, ko zai zama yanzu mutum tun da ya gano yana da yaya da suka mutu, shikenan sai ya tashar hule shi, ai yana da yara, shikenan za su cece shi. Kage haka ne abin ko ba haka ba? Haka ba ne. Mun fahimta ai. Abin da ake ce ma shafa'a shine ceto. Mun fahimta, a ceto mutum, wataƙila bai qualifying ya shiga aljanna ba, kuma aikin shi bai kai ba, sai ya ci albarkacin wasu. To amma fa kuma ta kamanta Allah ya ce a cikin Qur'ani, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi wala yashfa'una illa liman irtada. Ba a yin ceto sai wanda kuma Allah ya da a cece din, a ceta din. Gashi manzon Allah zai zo ya ceto, shafa'a manzon Allah zai ceto sosai, amma wallahi ba zai cece ka ba sai in Allah ya da ya cece ka. Mun fahimta ai. Ba wanda isa ya ceta wani rana alkiyama sai da izinin Allah. La yash kullun sai mun karanta bayan sallah ko, man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Saboda haka dan kana tunanin akwai wasu za su shekara ranar kiyama kai sharholiya, sai Allah ya hana cece ka. Akwai wanda zai iya tambaya Allah me yasa? Yawa, babu wanda zai tambaya Allah me yasa. Saboda haka a ci gaba da ban Allah. Na'am. Eh, mutum da
Mutumin da ya mutu ko accident a can wani wuri da aka rasa wani irin
musulmi ne shi ko ba musulmi ba ne shi? Eh.
Ba ga wani alama.
Yanzu mu kenan mun an yi hatsari an mutu gagawaki, amma mun kasa gane musulmi ne ko ba musulmi ba ne. To duk da haka dai examination za a yi. In aka bincika aka duba dai aka bincika, insha Allah sai an gano musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Ai musulmi ma kana ganin shi zaka gane shi, ko ba haka ba ne? Yawwa, sosai ma ko? Yawwa, za a examining ne sosai, insha Allah za a gane musulmi, musamman ma yanzu yanda abubuwa suka yi yawa. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, mu muna musulmi, kana musulmi ma a ce wai ka mutu an kasa gane kai musulmi ne, to wace irin shiga kai kuma ya kake kai? Kaga akwai question mark ai.
Malam, wasu
Eh.
sai dai gawar ta zama
To wannan fa ka kawo wani abu daban kuma kenan. Yanzu mutum ya ƙone an kasa gane musulmi ne ko ba musulmi ba.
Kana iya samun
Eh, kuma aka rasa gane daga ina suke.
Kana iya samun wani
Eh, shi ne ce aka rasa gane daga ina suke. Inda aka rasa gane inda daga ina suke, yanzu sai dai a ja tambaye malamai, don ni gaskiya ban san inda za a yi da su ba.
Kana iya samun wani dakata a
Eh, to shi ne ai. Me kake so ka ce? Na'am. Eh, na'am. Eh.
Akwai wasu bayan Allah lokacin sallar nan da Allah ya musu rasuwa suka faɗa
Eh.
Za a gani.
Eh.
Akwai wayanda aka gani, wasu ba a gani ba.
Eh.
Sai na ji wani yana fatawa cewa za a musu kiran sallar nan. Amma wai yadda za a yi sallar, za a sa likafani ne kawai tunda ba a ga gawar ba. Za a sa likafani ne iya a sallar.
A ba wani likafani da za a sa. To shi likafani za a ma addu'a? A salatul ghaib ba abin da za a sa a gaba. Mun san dai Allah ya ma Malam Musa rasuwa ko? Shikenan sai a zo a zauna. Dama ai Malam Musa dama sallar jana'iza gaba ɗayan ta addu'a ne ko? Shikenan sai a zo a taru kawai a yi sallar jana'iza ma Malam Musa, a yi mushi addu'o'i kawai, shikenan a watsi. Shikenan magana ta kare, ba wani sa likafani ko makara a gaba. Wa alaikum salam, kai ne na ƙarshe. Na'am. To subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.